بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتون. نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. اللهم لا تأخذنا بما يقولون، واجعلنا خيرا مما يظنون، واغفر لنا مما يعلمون. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waɗanda ke jinmu da waɗanda za su saurare mu a fagagenmu da kuma watsa bayanai na watakan fasaha ta zamani. A yanzu da muke magana yammacin Litinin ne, 12 ga Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam tana shekara 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan April shekara ta 2023. Wannan shine kasata na uku cikin jeriyan giyar kasusuwan karatun littafin Ru'usu Aqlam fi Ahkam Siyam, i'dad Ash-Shaykh Waddah bin Sa'id Ash-Sha'bi, Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Wannan littafi ne wanda yake karantar da mu da faɗakar da mu da tunatar da mu hukunce-hukunce da suka shafi azumi, watakan ibadar da ke bakunanmu, wanda malam ya tattaro ayoyi da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingantattu da maganganun malaman farko kamar yadda aka rawaito. Malam yana fassara mana tare da sharhi da bayanai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Wannan yana daga cikin karatuka na watakan tsari dirasa manhajiya na wannan makarantar tamu da kuma darussa na watan Ramadan wanda ke da alaka da ita ibadar. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya tabbatar da digadigan mu a bisa turba ta daidai. Mun shiga doron karatun littafin a inda muna watakan karatun muƙaddimar da shi malam yi wa watakan littafi ɗin. Mun tsaya muna watakan sharhi da fashin baƙi kamar yadda na ba da hanzari tun farko. Muƙaddima kamar yadda yake a ilimi, muƙaddima ita ce take haskaka littafi, ta take bayanin tsarin da malamin ya gudana a kai wajen rubuta littafi. To da haka muƙaddima ita ce watakan shimfiɗa da sharar fage game da watakan littafi ɗin. To da haka Na tsaya za mu yi watakan mu bayanin ta domin mu wa littafin fahimta ƙwarai da gaske, mu samu ɗimbin ilimi da fa'idoji a ciki. A cikin muƙaddima ɗin akwai wasu gaɓoɓi waɗanda suna da matuƙar girma. Ai haƙuri, za mu tsaya mu wannan ɗinsu, mu fayyace su gwargwadon yadda ba tare da wannan ba insha Allah. Malin ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurril mayamin والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Malam ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Allah Maɗaukaki wanda ya siffanta da rahama kuma wanda yake isar da ita rahama zuwa ga bayinsa. Mun yi bayani akan fassarar da kuma game da sunayen Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda wannan menene, malamai da dama sun yi rubutu na baya da na yanzu akan watakan sunayen Allah kyawawa. Akwai littafin al-Imam al-Baihaqi, sai dai mutum sai ya taka tsantsan da littafin. Akwai littafin al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Sharh Asma'illahi al-Husna. Idan ka zo 'yan baya-baya, a Sheikh Dr. Sa'id bin Ali Al-Qahtani mai littafin Hisnul Muslim ya rubuta littafi Asma'ullahi al-Husna. Haka idan ka kurkusa, watakan a Sheikh wannan ya yake da suna Abdulrazak bin Abdul Muhsin Al-Badr ya rubuta Fiqh Asma'illahi al-Husna. Wannan littafin yana da kyau matuƙa, tare da muktasar ɗin shi, muktasar fiqh Asma'illahi al-Husna. Ko mun gane? Su waɗannan littattafan suna da a wannan menene mutum ya dirasa a waɗannan watakan littattafai ɗin. Allah maɗaukakin sarki ka samu dace. To za a samu musamman shi wannan na fiqh Asma'illahi suna da muktasar ɗin, sharhin wannan ɗin tare da fiqhun da ke ciki, wanda wancan hadisin da Bukhari da Muslim suka fitar cewa wa inna lillahi 99 isma man ahsaha dakhalahu Allahu aljanna. Allah yana da sunaye 90 da nawa da tara. Yadda wa inna lillahi 99 wa illa wahida man ahsaha dakhalahu Allahu aljanna ko dakhala aljanna. Wata kan Allah yana da me? Yana da sunaye watakan 99. To in ban me sai cikon naɗarin in ban da guda ɗaya. To duk wanda me, duk wanda ya biya me, ya biya ya kiyaye wannan sunan ya samo shi, to Allah zai ya shigar da shi aljanna. Mun yi bayani bai takaito cewa ba kenan me bayan waɗanda me ka yi ƙoƙarin lalubo sunayen Allah, amma ta me, ta hanyar madogarar da muka wannan inda ake tabbatar da sunan Allah Maɗaukakin sarki. To idan mutum har Allah ya datar da shi, to ka ga me ta kanta wata ibada ce da to duk wanda ya dace ga wannan, to Allah Maɗaukakin sarki zai me shigar da shi aljanna. Akwai ɗan uwa Malam Yusuf Muhammad Lawal, akwai ɗan wani wannan da na gani ɗan manzuma ne, haka yayi bidiyo ɗin shi, sannan kuma ya ce zai fitar da littafi, ina ganin shekarar da ta gabata.
Wallahu alam, ban sanya ingancin su sunayen ba, kuma ban da labari akan littafi ɗin. Insha Allah a daren yau zan yi ƙoƙari na tuntube shi na ji wannan menene, in yaso sai na bincika insha Allah. Haka kafin azumin nan akwai Dr. Jabir Sani Mai Hula daga Kebbi ne ko Sokoto, na ga Albani TV sun ba da sanarwa akwai shiri da zai gabatar akan Asma'illahi Husna. Kuma in ba wannan ba, kamar naga da yake ni wannan azumin dubban abubuwan nan bana in duba su ko na wannan. Kamar na ga wani clip guda ɗaya, zan dai ƙoƙarin bincika sai na dubi ya yanayin ingancin wannan ɗin yake. An galiban idan har za a yi wa mutane wannan, to mutum ya fara tabbatar da ingancin abu domin me a taswiya mai wa tarbiya, tacewa mai da yin tarbiya bisa abin da ya zamto ingantacce tatacce, ba kawai komai ba in aka yi da'awa kawai abin mutane wannan aka yi. To dai mun yi ishara, to amma dai bin mu ne ba mu da abin da za mu iya cewa mai a wannan akai, domin ba mu da wannan akai, ba mu bi tantance wannan ɗin ba. To mun ɗauko aya muna sharhinta da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mai kyawawa. To mun yi magana akan me sunayen da wannan ɗin. A gaba Allah ya ce mai wadarul ladina yulhiduna fi asma'ihi. Kai tsawa da hazararwa ga waɗanda suke yin ilhadi, suke kutse, suke karambani wajen sunayen Allah madaukakin sarki. Raɗa mishi sunan da ba shi ya raɗa wa kansa ba ko manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya ambata hadisi ingantacce. To wannan yana daga cikin mai ilhadi. Haka yana daga cikin ilhadi ne wa yaj'alul mala'ikata inatha. Kafirai suke yin wannan ɗabi'a, suna namiji sai su me macen sai su me sa wani abin bautarsu, kamar da aka samu a wannan ƙasar akai. To duk yana daga cikin me ilhadi ne a cikin sunan Allah Maɗaukakin sarki. To Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fad'uhu biha, ku roƙe shi da waɗannan suna. To da haka mun yi bayanin ya wannan ɗin yadda za a san suna a same shi. To a nan fad'uhu biha, Allah ya ce mu roƙe shi da waɗannan sunayen. Kaga nan Allah ya bautar da mu wajen yin addu'a mai da sunan shi, da sunayen shi kyawawa mafiya kyawu. Da haka ibada ce mai ka roƙi Allah mai da sunan wani cikin sunayen shi, ko ka roƙe shi mai da sunayen shi. Kamar yadda ita kanta addu'a ibada ce mai zaman kanta. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, to ka sanar da su cewa menene a kusa nake, ina kira, ina amsa mai kira da zara ya kira ni. Da haka ne bayina su nemi watakan amsawa ta kuma su yi imani da ni, watakan ne su yi imani cewa idan suka kira Allah menene Allah ya amsa, ya ji kiransu. An gane, kada kai addu'a zuciyarka me bata imani ba ta sakankance, ka zamto me kai addu'a tare da samun me tare da yaƙinin cewa me Allah ya ji kiranka, ko da ka ga me ko da ka sa an samu mai jinkiri na biyan buƙata, To wannan me, amma ka samu tabbas yaƙini cewa me kai ana son ka samu wannan imanin. Shi yasa hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah kuna masu yaƙini da sakankanca da samun tabbas cewa menene, cewa an amsa muku me, an amsa muku addu'a. Ko mun gane? Shi yasa wani hadisi ya tabbata ko asari, Allah madaukakin sarki wani lokaci menene sai dariya wadda ta dace da girma da ɗaukaka shi subhanahu wata'ala. Me yake faruwa? Bawa ne ya dage yana ta roƙon Allah, ya Ubangiji, ya Allah, ya kaza. Alhalin kuma a wannan lokacin me bai fi saura 'yan sakwanni bai buƙatar shi me buƙatar ta biya. To don haka me Allah idan ya wanda menene sai Allah ya dariya. Kana ta wanda menene buƙatar ka ta kusan biya ta, amma bawa shine me naci na daga cikin me laduba na addu'a me shine me ka naci, ka naci, kayi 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 kayi, kuma me ba wai baka wannan ba menene kai ta kwankwasa ƙofa hami har sai an buɗe, har me wai wannan menene da Allah ku buɗe mana ya dame mu. Misali an zo ana ta buga gidanka gong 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 menene tun kayi banza zaka ji wai wai wannan aje a buɗe mai menene. To me daman sun ce me man qarra albaba walaja, duk wanda ya me ya daɗe yana kwankwasa ƙofa to ƙofa za ta buɗe. To shi yasa me ko baka gane karatu baka wannan menene yi ta yi ai ta bugawa ai ta bugawa, idan fahimtar ta buɗe za ka yi mamaki. Da haka me duk fahimta ka in baka da naci aikin banza ne. Da haka ana me ana jiyo tsoron ma me wanda yake da naci zai fi me zai fi wanda yake me yake da saurin fahimta. To in Allah ya maka baiwa duka bin to ka more, kana da me kana da saurin fahimta kuma me ga ka da naci. To wannan masha Allah. To me ana son me mutum ya doge menene akan me akan ibada. Fasda bi ma tu'mar, ka doge duk abin da ya zamto daidai ne, to ana son ka tabbata, ka sami istiqama, ka sami tabbata akai, dogewa, dorewa, ba yau kai gobe wannan ba. Shi yasa ya zo a hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingantacce, ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi kyawun aiki soyuwa ga Allah madaukakin sarki shine aikin da aka dawwama akan me aka dimanta ana yi ko da dan kaɗan ne. To shine abin da Allah ya fi so, tare da me aikin da me za a yi da yawa amma kuma me yau gobe ba za a yi ba a samu tazara, a ɗan kaɗan a yi, to amma an dawwama an dimanta a kai, to shine saboda wannan kaɗanin ya sa ta menene za haifar da wannan. To amma da yawan da me za a ɗau lokaci ba a yi ba, to wannan fa mun gane. Ke yasa me ke yasa akwai wani abu ƙari a manhajinmu shine me hadiyun nabi sallallahu alaihi wasallam, ƙari akan sunna, sunna abin da ya tabbata. To amma hadiyuhu sallallahu alaihi wasallam shiryarsa shine me tafarkin a tsarin yadda ya gudanar da wannan abin. Yanzu ɗauki me, yanzu ɗauki abin da ya shafi me sallar walha. Wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin me biyu, yana yin huɗu, yana yin shida, yana yin me takwas, duk da me ya fi yin me ya fi yin huɗu. To wani lokaci zaka samu kanka cikin me karkashi da me da ƙarfi da walwala. Ko mun gane wannan zai baka dama me kai ibada da yawa. Wani lokacin menene sai kai me baka da cikin ko lafiya ne ko walwala sai kai me wannan, amma me an dawwama me ana yi, ana yin aikin. Kuma shirye shi wani lokacin yana ɗaukar lokaci bai, wani lokacin kuma yana ɗaukar lokaci yana yi.
Wannan ɗin Ummuna Aisha, wanda wannan ya fitar da shi a Imam Tirmidhi a cikin Shama'il nashi, duk da tahqiqin da nake da shi na ga sun ƙoƙarin raunata riwaya din. To haka in ka zo me salatu tarawihi, asham ko qiyamul layl ko tahajjudi, duka dai duka duk waɗannan qiyamul layl ne, sallar dare ne. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin rako'i da dama. Sai dai Ummuna Aisha ta ce me bai wuce me 11. Wani wannan ɗin kuma an kawo magana 13, ita kuma wata magana ce ba mahalli ba ne yanzu mai magana. Annabi dai sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi ƙasa da nawa ba, ƙasa da 7, adadi mafi yawa 11 ko me ko 13. Amma me ya halatta mutum ko da guda ɗaya ne, wutiri guda ɗaya halatta mai ta kaɗai kai. To ya danganta me wani lokaci kana iya me ka sallata da me ka sallaci 11 ko 13, wani lokacin me 9, wani lokacin me 7, wani lokacin 5, wani lokacin kawai ka shafa da wutiri, wani lokacin kawai ka wutiri. Duka wannan shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙari akan ne akan sunnar shi. Ko mun gane ko? Da haka me ana son dai ka dawwama akan aikin alheri ko mun ƙarancin shi akan kayi da yawa. Kuma ya kamata me waɗanda ke da'awar sunna ko duk da ba gaba ba ne in wani wannan menene lizimtar wannan 11 ko 13 nau'i ne na bid'a dan zakewa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sunna ce mun ji, amma kuma me ba haka ya gudanar ba. Kuma kullun dimantan 11 13 nan mutane menene to ana menene wani lokacin menene mutum ma a daddafa zai wannan menene to a dinga wannan menene. Shi yasa idan ya zamto kana bin shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam shikenan ka huta. Allah ka sa mu dace. To dan haka ne ita addu'a gabar da Allah ya ce me wal yu'minu bi, su yi imani da ni. Da haka ana son wanda ke addu'a ya sami yaƙini da tabbas cewa menene an amsa masa me an amsa masa addu'a ya sakankance, kuma me kada ya fasa, kada wannan kuma ya doge a kai. Kuma lokacin da buƙata ta biya to kame ka kuma ya kauracewa Allah, ka kuma me ka kuma ya daina addu'a din. Saboda hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa me ta'arrif fillahi ta'arrif ala Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Ku tuna da Allah a halin da kuke mai hali na walwala na jin daɗi da wannan lokacin da babu matsaloli ko ƙarancin su. To lokacin me Allah zai tuna da ku me lokacin me lokacin tsanani. Amma in ya zamto sai buƙata ta tashi a lokacin ne bawa zai wannan menene a dinga ganin shi sahun gaba, waye menene nafila, waye sadaka, waye buƙata tana biya kuma me. To wannan ba haka aka so ba. Domin gane to ana son me dawwama akan me aiki na ƙwarai, dawwama akai ba me ba a taba ba. Yau me ɗiban guga ko ɗiban shago yau a wannan gobe kuma. Ke sa ibada ana wannan ɗinta me a hankali a hankali, abin da za ka iya me wanda ana me hatta lokacin tsufanka har ƙarshen ranka me ka diwamanci wannan. Kuma ana ma fatan me lokacinka na ƙarshe to shine wanda ya fi me ya fi wannan, kullum ayyukanka ƙaruwa suke. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata ya kwaɓi wasu sahabbai da suka ce su kullum me azumi za su dinga yi. Ɗaya kuma wai me suka ce su kuma kullum za su dinga me kwana sallah ne. To kaga idan yanzu me suna da me su Amr bin al-As radiyallahu anhum da sauransu, Idan yanzu da samartaka da wannan, to tsufa in ya zo kuma me ba su samu wannan ƙarfin ikon yi ba. To ana son mai dawwama, kar kuma lokacin da kake kusantar Ubangiji kuma ayyukanka na raguwa. Ko mun gani? To haka dai hadisin Bukhari da Muslim, kuma al-Imam Abdul Ghani bin Wahid al-Maqdisi ya kashi a Umdatul Ahkam as-Sughra a kitabu siyam, babu fadl siyam wa ghairi. Duk hujjar da nake akan Umdatul Ahkam as-Sughra, karatun da na yi shekara 10 ne, tun duk wani hujja da mutum zai ji in ce hadisi a nan yake, wannan shekarar menene, wannan shekarar ne. To da haka ina wannan menene, ai menene lokacin abu menene mutum lokacin wannan na neman, to mutum ya ba da ne, ya ba da yasa yan ajin Umar da su wannan nake menene cewa ba da muhimmanci akan su ilmomin da karatun sosai. Kuma hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a gana hadisin Abu Hurairah ne ko Bukhari da Muslim, cewa me wasu ni'imomi guda biyu ne suna daga cikin ni'imomin wannan mai as-sihhatu wal farag, lafiya da kuma me da kuma dama. Waɗannan na daga cikin ni'ima ne masu girma, shine me lafiya da kuma me da kuma dama. Ba a wasan su. To da haka addu'a ibada ce mai zaman kanta. Da haka kakka bari me wani ya shagaltar da kai cewa menene wai ba sai kai addu'a ba. To akwai barna da ta faru guda biyu zuwa uku game da addu'a. Barna ta farko menene? Cewa ba sai kai addu'a ba. Ai ne Allah ya san me, ya san abin da ke damunka, ya san matsalolinka, ya wannan. Da haka me ba sai kai addu'a ba. An gane? ‘Yan bid'a masu addinin bin son zuciya me suna daga cikin me waɗanda suka yaɗa wannan, kuma an gaji wannan me wannan mummunan tunanin a wannan ƙasar. Ko mun gane? Sai ga kuma suna kafa hujja da me wai da hadishi. Hadishi ba, amma su sai hadisi, amma Isra'iliyat ne, daga Bible ne asalin abin. Wai lokacin da Annabi Ibrahim salawatullahi wasalamu alaihi da aka je jefa shi mai cikin wannan wuta ɗin, mala'iku da dama sun zo, mala'ikan kaza, mala'ikan kaza, duka. To wai a yadda mai Old Testament ɗin abin da ake cewa me, wai sai Annabi Ibrahim sai yake cewa hasbi min su'ali ilmuhu bi hali. Da haka halina, halin da nake ciki ya wadatar da ni menene. Da haka Allah ya san halin da nake ciki, da haka na wadatu me na roƙe shi. Da haka Allah ya san halin da nake ciki, da haka me ba sai na roƙe shi ba, ba sai na yi addu'a ba. To wannan menene mummunan tunanin aƙidar cewa menene, ai Allah ya san halin da kake ciki, ba sai ka me, ba sai ka yi roƙe shi ba. Da haka mutum ba sai ya addu'a ba. To wannan me, wannan bid'a ce. Kuma gane ta ci karo me da ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantattu. Abu na biyu shine me mayar da addu'a kwangila, mayar da addu'a wata kan menene neman kuɗi, mayar da addu'a cewa wasu ne kaɗai za su yi addu'a suke da me suke jin yaren Allah. Mayar da addu'a kwangila shine wane menene kawai su ‘yan kwangila addu'a ne, ko za a je a same su za su yi addu'a. Ko mun gane ko? To wannan ba ƙaramin me Ba ƙaramin sharri ba ne commercializing menene. To Kiristoci menene, kafirai da maɓarnata suke wannan mayar da addu'a ne harkar neman kuɗi. Kawai yana zaune ne har a dinga buɗe menene centers na me na deliberation, za a yi delivering wane, za a mai addu'a, matsala kaza tana damunsa. To wannan daga kafirai ne. Haka 'yan bida da 'yan son zuciya suka me suka zo suka wannan. Malami ne kawai shi malamin addu'a, ba karantawa yake ba menene a wai menene yana soro ko yana menene, zaka je menene zaka yi addu'a sai ka ba da sadaka kaza, daga baya kuma menene ana wannan ɗin manyan kuɗi a ce sai an menene za a yi yanka, akwai yaran da za a sa za su sauke alƙur'ani, za su wane ne, za a yi sadaka kaza. Duk waɗannan menene, duk wannan menene, duk wannan ba addinin annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Commercializing addu'a. Yet waɗanda ke ƙaryar sunna menene menene ɗari da kwabo sun zo menene suna cikin wannan bid'an tsundum, gwara ma waɗancan. Amma sun menene an zamanantar da abin. Je ka Kaduna, je ka Abuja, je ka Lagos. Duk waɗannan maganganun da nake faɗi, wani in ya isa ya tari zan kama suna. Ba wai in dinga magana ba ku ce wai ai banza da shi, ku ji tsoron Allah ku bari. Muna faɗi ne min babu menene ɓarnar da kuke, amma in wani ya isa ya yi tari zan kama suna. Idan na kama suna, mu je kotun ni da mutum zai ga abin da zan fito da shi. Kuma wasu abin ma ne ƙarara sun bayyana ƙarara. Yanzu ɗauki misali Malam Ahmad Suleiman, abin da ya me abin da yake yi a siyasa na me, kaga wannan ai ya fito fili ma. Ka gaya min, ina ƙalubalantar shi Malam Ahmad Suleiman, ina ƙalubalantar ƙungiyar Izala gabaki ɗayanta kudu da arewa, da ƴan me da ƴan wa duk menene, da kuma me da munafikan Ahlus sunna malaman su, ba waɗannan marasa kunyan ba, waɗanda gabaki ɗaya menene manhajin sunna ba su sani ba, ba insu da ruɗanin da muke cikin ƙasar ne har ake mai kallon su menene a bid'a, ai wai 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 wasu malaman sunna. Ga wanda bai san sunna ba ma gabaki ɗaya kawai menene yayi switching ne, ba waɗannan masharmantan nake wannan ba, waɗanda suke ƙarya su idda sunna da su nake. Ina ƙalubalanta a kawo min magabaci ɗaya ko kuma a tabbatar min a bisa manhaji na tafarki na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda menene ya tabbatar da abin da Malam Ahmad Suleiman yake da ire-iren shi. A tabbatar min da wannan suke yi na zuwa ofisoshi da wajen 'yan siyasa, a tabbatar min da masu kuɗi, a tabbatar min inda wannan ya dace da manhajin sunna. Ku tabbatar mana. Fun appeal da kai musu me da launching, da kai musu me envelope ofisoshinsu, da kai musu menene ziyara. Haka rannan wani aboki na fa yake faɗa min cewa wani malami ya ɗauke su ya kai su wajen wani gwamna a wannan me da ke ci a wannan lokacin. Sai daga baya gane cewa menene yaudara ne mai an yi amfani da su menene kawai aka nemi duniya. Kawai menene sai mutum ya tattara mutane ko ɗalibai menene kawai sai a je wajen wani wane ne menene haka. Sai a je a dinga mishi, ai mun zo gaishe ka da kai, ai ranka ya daɗe, waye menene salati 10 ga annabi, waye waye. Abinda suke yi kenan Ahlus sunna. Je ka Abuja. Haka menene matan manya menene addu'a menene haka, je ka Abuja, je ka Lagos. Wani ya tari ya wannan menene kun sani mun sani. Da haka menene Irin tarbiyyar da wata kan menene waɗannan maganganun na menene watanni na yi zafi menene wannan menene na yi su kuma ina yi kuma zan ci gaba me zan ci gaba da yi. Musamman me, musamman ku da kuke me kuke tare da ni kuna jina da ɗaliban makarantar, ina son me ku fahimta ni ba karatu nake muku ba, ina muku tarbiyya ne. Ba wai abin da suke karatu suke mutane amma me ba sa tarbiyyar mutane. Da haka menene mutum kawai menene sun sa mutane a me a barna da yawa. Da haka asira da aka ga da karatuka na matsa akan menene, akan maganar me, akan sana'a, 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 akan me, akan roƙo roƙo. Saboda ni na san menene, na san hatsari rashin sana'a, na san me, na san hatsari me na roƙo, na san kuma me, na san hatsari na me, na kwaɗayi. Waɗannan ba ƙaramin matsala ba ne. Ba abin da ke cikin waɗannan abubuwan sai wulaƙanci, sai tozarci, sai me, wulaƙanci ne kawai ke cikin irin wannan rayuwar da tozarta. Mutum zai wulaƙanta, zai tozarta, kuma zai ƙasƙanta. Haka ko menene ka zama kana da sana'arka, ka cire kwaɗayi a ranka. Sannan kuma me, bayan ka cire kwaɗayi a kanka, to ya zamto menene, ka zamto ba ka da me, kana da kamewa. Kada ka buɗe ƙofa, kada ka buɗe kanka ne ƙofar roƙo, komin ƙarancinta za ta zo ta yi buɗewar da me ba za ka iya ba. I mean by what I'm saying. In ban faɗi waɗannan maganganun ba, ban kausasa ba, wallahi na ci amanar ku, kuma Allah ba zai banni ba. Na san implication, na san hatsarin waɗannan abubuwa fiye da wannan menene. Da haka menene, wata kan menene, ko kaɗan bai dace ne sassauci ne raga a kansu ba. Kan ka sake ka buɗe ƙofar me roƙo komin ƙarancinta, kakka wannan. Kada ka ɗora kanka girman kai, kafi ƙarfin kaza ko menene. Shi yasa ku ga na daɗe ina misali cewa me ko kwasar kashi ba menene ba ne, ba kaskanci ba ne, amma ka je ka me ka ce a baka a roƙe ka shine kaskanci. Kar ka zama me kana da kwaɗayi, kar ka zama me kar wani abu ne ya ruɗe ka menene, ka kame ka roƙi wannan menene. Hadisi na Muslim na Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yuhibbul abda attaqi wal ghani wal khafi. Allah yana son bawa wanda yake mai attaqi, mai taqawa, al ghani mai kuma mai wadata, al khafi wanda yake mai kamewa, mai kana'a. Dama akwai riwaya ta Tirmidhi, annaqi mai kamewa. Duk da maganar riwayar Tirmidhi akwai wannan game da wannan. Sannan can da aka ce maka wadata ya zo a hadisi daban ingantacce, innal gina laysal gina bi kasratil me laysa tu menene bi kasratil ard, ba wai yawan abin duniya ba ne ko kuma wannan ba shi ba ne wadata. Innal gina ginan nas, wadata zuci ita ce me, ita ce wadata. Ba me ba wai yawan wannan ba. Zaka ga wani ga wannan din amma me, amma babu, ba bai wadata ba. Yanzu ka gaya mun waɗannan da suke ta roƙo da barace da wannan menene, wai me suka rasa? Gida ko mota, kuɗi ko menene, babu abin da suka rasa, amma me har gobe me ƙara roƙo da bara suke. Yadda 'yan duniya ke tsoron talauci me haka malami menene yana wannan, su ba za su rayuwar ƙasƙanci ba.
Amma me suna cikin me alafil fitnati saqatu, ba san cewa me rayuwar kaskancin ba ne da wulakanci da me da tozarci suke ciki akai. A ce duk wani matashi mai tasowa menene yaya za a yi ne ya san manya menene a ji ana damun su da fi sabilillah za a aikin Allah za a wannan. Haka Ramadan ya zo menene dama ce menene labor market da za a ci da za a ci duniya. Haka wasu suka taso na me na tsawatar musu kawai don mutuncin malanta ne cewa menene wai menene an tara menene fi sabilillah menene kuɗin menene cewa taimakon marayu ne, amma me suwa na sun wannan ɗin. Wannan ne irin to ga sunan kowa kusan kowa gashi nan kaza fi sabilillah kaza gidauniya ɗauka hidimar tafsiri marayu ciyarwa Ramadan. Waye aike ku waye sa ku? Waye aike ku waye sa ku? Ai abu ne mai kyau, ba mu jayayya ba, kuna da kuɗin ku yi, ba ku da shi kenan ku yi wa'azi ku faɗaitar, in wani ya kawo to wannan daban. Amma ba dalili ba ne wai za ku yi aikin alheri me ku me ku dinga roƙo, ba dalili ba ne me ku dinga bara da wannan. Haka wannan menene wannan sharin yayi yawa. Akwai shekarar fadame wani fa wai me roƙo fa ya dinga yi, roƙo fa ya dinga yi wai me a tura shi tafsiri Lagos, yana kama kafa saboda me akwai wani me abokinmu daka ya je menene ya ga tan gomashin da ya samu. Har wani lokaci ne ya zo ya same ni wai yana me in dan wannan menene ko haɗa shi da wasu wannan menene tunda na zauna a Lagos. Ni kuma sai na ce me ai ni ba ni da alaka da addini a Lagos, ba da sunan addini wannan ba, neman kuɗi na nake wannan menene da aka yadda duk wani jahili da kafiri da wannan menene da haka menene ba da wai addini nake wannan ba a Lagos. Allah ka samu dace. Dan haka me wallahi kuma me hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama, bawa ba zai buɗe kansa ƙofar mai roƙo ba face me sai Allah ya buɗe masa kofofin me kofofin talauci. Shine abin da wannan hadisi ne tabbatacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan kasan na 30 din ku kalli a ƙarƙashin me hadisin cewa me abin da muka karanta cewa ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na gaggaba sai na dinga karanto gaɓoɓin, sai na je na me na tattara akan wata gaba me game da cewa me Annabi sallallahu alaihi wasallam yana me yana aiki, ya zamto me har yana yin me yayi kiwon dabbobi. Ƙarƙashin ne menene muka ta me muka ta kasusuwa akai. Kuma me abin da muka shiga me akan tafiyar shi zuwa Sham ta farko da ta biyu duka me suna da alaka, duka menene duk zan ci gaba da waɗannan maganganu dan gabarsu ne, kuma musamman a wannan halin da ne da haka me da haka an shiga babar raddi ne yawa, ba wanda za a karewa nasiha, babu, an wuce wannan lokacin tunda kun ƙiji san zuciya ne abin da kuka mai da rayuwa kenan, a amfani da wannan kuna ɓata tafarkin sunna, to shikenan babin abu ne wanda ya tari to shikenan zai gani. Amma ƙazantar ta kai me, ƙazantar ta kai menene har da ba ma roƙo ba, ta kai mai damfara da me kuma masu da'awar sunna. Wannan me commercialization na me na addu'a ta kai menene, ta kai abin har ga me, har ga damfara, mutum ya tari ya gani.
Wai wasu malamai ne, wai Kano, wai Gwamna Ganduje wane ne, wai yana zaune, wai su suna wannan a ƙasa, su waccan 'yan Kwankwasiya wane 'yan hayaniya, wai sun ɗauko wani hoton Kwankwaso yana zaune a ƙasa da malamai, shi kuma wannan menene yana sama, malamai a ƙasa. Hayaniya. Su kuma wasu ahlu suna wasu mashirmanta, wai menene, wai 'yan siyasa suna wulaƙanta ne malamai. Wa ya kai su? Ba shi ba ne tambayar? Wa ya kai su wajen kwaɗayi? Daman duk wanda ya hau me, ya hau mota kwaɗayi, a ina zai ƙare? Eh?
Kishin wulaƙanci.
To. Mutum ya dinga zuwa me ba ku je aikin menene kam na menene na aikin hajji, kaga irin yadda ake musu wulakanci, yana roƙo, yana zuwa menene wai umara hajji akan me? Ni wallahi akwai wani dan uwa ma ni da aka wannan abin sai ya daure, wanda ya faɗi min duk tare muke, ni ba daban wannan ba sai in ce wannan menene, saboda na san a Madina ya karatu, amma me shine wani lokaci kwatsam na ji menene ya tafi, na ce oh ikon Allah, sai da zai tafi wannan umara. Wai har me yadda ake yan masu kuɗi ba a ga wani ba sai a ce wani ya kwana ya fada mai kwata. To wai har malami ba a ga malam wani ba ya fada kwata.
Wanda bai je umara ba.
Bai je hajji ba. To yanzu me shi yasa su wannan tsinanne gwamnatin ma da suka zo da su ba ruwansu da addu'a, ba a mame, ba a tura su. Amma kaga gwamnatin baya su kuma me su wannan me za su tara su kujera aikin haji, umara, a je a yi wa ƙasa addu'a. Su kuma waɗannan da tsinannu ne ba sa ma addu'a, tsinanniyar gwamnatin da ba ta addu'a ko ta addu'a yan bida, ita kanta wacce addu'a yan bida ne, to ita wannan kome ko addu'a yan bida ma ba ta yi. To waɗannan tunda an ce malamai ne, gidan malamai ne, to bari mu saurara mu gani ko an gane. Kuma kaga an ce musulunci, muslim muslim, kaga la ilaha illallah, za a yi musulunci, ko mun gane ai. Kaga ai za a wannan, za a je aikin haji da yawa, za a je a yi wa ƙasa addu'a, tunda me muslim muslim, musulunci zalla daga sama har ƙasa. Allahu akbar, musulunci Allahu ala wa ajal, al-islam ya'lu wa la yu'la. Musulunci tana da kyau, kuma muna fata Allah ya sa a yi haka. Muna fatan Allah ya sa ba yaudara ba ce. Allah ka samu dace. Tami wannan ƙaryar da yaudarar ana nan cikinta. To dole me ba munafikan Allah muke ba, dole a yi inkari. Barna ta farko kenan. Barna ta biyu, mayar da wasu ne kaɗai suke me suke addu'a. Shi ma me ‘yan bida suka wannan cewa me wasu ne kaɗai masu addu'a. Da haka me akwai malaman addu'a, akwai wannan. Da haka su suke me su suke jin yaren Allah. Da haka mutum yana da buƙata yana menene, ga su nan duk sun mamaye me, duka sun mamaye me waɗannan me. Duk wani ɗan siyasa in dai ba Allah ya wannan ba, da wahala menene bai da malami, ko in ce bai da boka da ke mai bokanci. Da sunan me, da sunan addu'a, da sunan mai malanta. Wasu marasa kunya mame da sunan sunna. Ba mun gane? Haka da wahala a samu wani mai kuɗi sai wanda Allah ya ji kanshi, wanda babu waɗannan criminals ɗin, na'am nace criminals kewaye da shi, da su me suna bokanci da sunan me, da sunan addu'a, da sunan malanta, da sunan waye. A bashi layu kaza, ai waye wannan menene, su kirkiro mishi wannan duk wata, duk sati, duk mako, duk rana kaza za a yi sauka kaza, za a sai dabba kaza, za a yi waye duka. To ga suna haka wani ma'aikaci ne waye duka ga nan, har masu ƙaryar suna Har masu ƙaryar sunna. To me mayar da me cewa wasu ne kaɗai me su ne masu addu'a, malaman addu'a irin su yadda su malama musulman suke yi, za a yi taron siyasa su je su buɗe taro da addu'a, bid'a ne. A gama menene arba'un warzuqu Muhammadu Bukhari arba'an ba da 40, wannan bid'a ce wanda ya isa ya zo ya tabbatar mana da ita a sunna ko a tafarki na sunna. Ya dawo menene aka yi wa Atiku, daga ba me sai ya balle, sai aka koma wajen su Tinubu, lalaci ya kama haddasa rigar siyasa. Shi Malam Kabir Gombe yana cewa menene wai yana da yanci aye duk wannan ɗin da zai kamar da 'yan siyasa ke wannan, kaji lalaci. Ba hujja ba mai tafarkin suna sunna fa aka ce ana yi, ba hujja a'a, wai ana kawo wani tunani ne na 'yan duniya, 'yan siyasa ma suna da wannan kai iya wannan ɗin kenan. Atiq, Alhaji Atiq, eh wa kullahu mu'inan wa mugithan wa nasira. Waja'al aka da waja'al Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ra'isata Najeriya bi qudratik wa a'inhu ala iqamati al-adli fiha wa yassir lahu islaha kulli ma fasadata fiha wa kullahu mu'inan wa mugithan wa nasira. Ta ita waccan ta Atikun fa ina aka sata?
Inda bai samu ba shi kenan an je wani
A no, ta farko a tinkan ai zaɓen ba a wanda yin waccan ba a jima ba min sai aka koma kuma ɓangare aka yi wa Tinubu. To wace duka?
Na ce bayan an yi ma Atiku ne daga ba mulki da naka mutum.
A'a, lokaci wannan tun kafin ma zaɓe ne, tun kafin ma wannan ma, tun kafin a fara kamfen ma, tun kafin kamfen ya zai wa Nasiru Yusuf Gawuna, dakta wanda wannan ha abdika Daktor Nasir Yusuf Gawuna sa'ilar rafi'an khadi wane ne menene an ya kuna ra'isa wilayati Kano bi qudratik wa ainuhu ala iqamati al su kawo mana wannan ya zama sunna a shiga studio a wannan menene izharin a kawo wannan a manhajin sunna da inda menene wayan surakallahu nas ku kawo mana wannan a sunna. Dole ai inkari tunda munafunci ne, ba maganar me, ba maganar shiru akan bid'a, ba mujamala. Duk wanda ya saba tafarkin sunna sai an wannan. Yadda ba a shiru akan yan bid'a ba, wanda yayi ƙarya sunna ma me. Kuma shi wannan Malam Ahmad Suleiman ɗin ko akwai clip da ina da shi, amma su yi magana tukuna. A Lagos abin ya faru, kuma clip ne. Da haka ne alu suna ku daina biyo waɗannan menene, Allah ba su wakiltar suna, suna wakiltar mai kawunan su ne. Da haka me kuma me duk wanda yake rusa sunna Allah ka rusa shi kowane ne. Duk wanda yake rusa tafarkin magabata Allah ka rusa shi. Duk wanda yake lalata tarbiyyar masu tasowa Allah ka rusa shi. Ai ba mu kama suna ba, muka ce wanda yake wanda ya tsarguto idan kana rusawa to Allah ka samu dace, Allah ka tabbatar da diga-digan mu mai a bisa turba ta daidai. Na rantse da girman Allah, ban buƙatar na rantse, wallahi rashin sana'a, wallahi Mutum sai ya samu kaskanci, ba wai a duniya ba, a addininsa wallahi sai ya samu kaskanci. Duk wanda ya buɗe kansa ƙofar roƙo, na rantse da Allah sai ta me, sai ta faɗaɗin da me Allah ba za me haka sake ka buɗe kanka ƙofar roƙo. Duk wanda ya sa kwaɗayi a ransa to ya kaɗe, ya lalace. Na san abin da ne, abin da nake faɗi ne. Ina faɗi ne menene ta haƙiƙan, ina faɗi menene bisa yaƙini da tabbas. Maganganun da nake faɗi ni na san illarsu da hatsarinsu da matsalolinsu. Za ku ga nami na ina ta wannan akai, na yi kuma zan ina yi kuma zan ci gaba da yi, musamman a wannan hali ɗin. Alaika yawo da yagaggiyar riga ta fiye maka alheri akan me, akan ka amfani da riga mai kyale-kyale, amma me waccan ta haladinka, wannan kuma me mai kyale-kyale amma ta hanyar roƙo. Wallahi me, wallahi daga wajen Allah har me har muta, wallahi me gwara ka yawo me, wallahi yawo da yagaggiyar riga wallahi ba kaskanci ba ne idan me ka kame ne. Ko mun gane? Amma wallahi ka je ka wannan ta hanyar roƙo da bambaɗanci da tumasanci, wallahi duk wani wannan ƙasƙanci ne da wulaƙanci da tozarci. Wallahi me ba, wallahi kai ne mutum ne yake wannan ne shine haƙiƙanin me cikin ƙasƙanci. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ne bai ci abin da ya fi tsarki ba da tsafta irin abin da ya mai daga gumin hannunsa, abin da ya aikata mai ya samu ta mai ta aikin da ya shi ne abu mafi tsarki da mai da tsafta. Duk abin da za a baka wanda ka samu da mai za ka ci ko kai tufafi ko ka wannan da to shi ya fi mai, shi ya fi tsafta da tsarki. Ina fatan muna fahimta. Da haka ina ƙara cewa, da haka babi ne na me, na tarbiya, ba me ba karantarwa ba ne. Allah ka tsare mu, Allah ka tabbatar da mu daga mu a bisa turba ta daidai. Allah ka kare mu ga wulakanci da tozarci na rashin sana'a. Allah ka azurta mu, ka ba mu abin yi, ka sa mana albarka, ka rufa mana asiri da shi, ka ba mu dukkanin wani arziki da falala taka ta duniya da kiyama, ka sa mana albarka, ka sa mu hidimta wa addini, ya amfane mu da addini da kuma al'ummar musulmi gabaki ɗaya, ka amfanar da mu duniya da kiyama. Allah ka kare mu ga roƙo, ka azurta mu da kamewa, ka cire mana kwaɗayi. Ya hayya qayyum. To barna ta uku shine mai watsi da addu'a. Shi kuma ahli suna suka fi wannan watsi da addu'a kawai me wajen gyara, duk gyara menene sai a yi sai a yi dawa. Sai kuma menene ba addu'a ba ta da muhimmanci sam, ba ƙaramin me ba ƙaramar barna ba ce. Dan ma ka wannan mutane addu'a menene gaza da kosa, ai mun yi addu'a kawai, addu'a Allah ka ba mu kare shikenan kawai, ko kuma me to wannan me ba ƙaramar barna ba ce, asara, watsi da me lamarin addu'a. An gane ko?
Naka ita kanta addu'a kamar wannan addu'a ce mai zaman kanta. An gane? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku ya ce ku roƙe ni me zan amsa muku. Daka Allah yana kiran mu, yana mana umarni da me mu roƙe shi ne za mu samu amsawa shi. Innal ladhina yastakbiruna an ibadatihi, duk waɗanda suke girman kai game da ibadar mu, ita ce addu'a, sai da kuluna jahannama dakhirin, za su shiga jahannama suna wuta, suna masu kaskantattu. Da haka rashin yin addu'a girman kai ne, kana nuna me kai ka wadatu. Da haka hadisi ya tabbata Muslim a Tirmidhi da Muslim ta Imam Ahmad, addu'a huwa ibada, addu'a ibada ce. Da haka kakka zamto ba ka da rabo, ba ka da kaso na me na addu'a. Ga addu'o'i nan waɗanda suka zo a Ƙur'ani, suka zo me a hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce. Dinga yawaita hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil, la haula wala quwwata illa billahi al-ali. Yawaita faɗin wannan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yawaita faɗin wannan, ya addu'a. Ko mun gane? Karanta suratul Fatiha kai addu'a, karanta alqur'ani kai addu'a, karanta qul huwallahu ya addu'a, karanta amin rasul kai addu'a. Tashi tsakiyar dare ko ma wani lokaci ne kafin kai kwanta, ya raka'a biyu faɗa wa Allah. A masal ka an ida da tashi kai raka'a biyu, daga hannu ka faɗa wa Allah, kai wa Allah kirari da sunayen shi. Tsakiyar dare tashi menene karanta addu'a tashi da bacci waccan ta Ibn Abbas, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim, rabbi ighfirli. Ya addu'a. Ina ma me, ina ma ka je kai alwala, kai koda raka'a biyu, kai ka ta kwarkwashe, kai wa Allah kuka, ka ga Allah matsalolinka, duk matsalolinka faɗe su, sannan duk bukatunka ka faɗe su ƙarara. Allah ina son kaza, ina da buƙata kaza, kakka wani alkunya, kakka wannan, Allah shi yake da komai, da haka ka faɗi ƙarara. An gane? Allah tun farko har zuwa yanzu babu abin da ya riƙe menene, har yanzu daman shi babu abin da ya wannan, ballantana ma hagun shi. Misalin abin da Allah tamkar ka ɗauki allura ce cikin me, ka sa ta cikin teku, to abin da ta ɗauko, to misalin abin da me yanzu ya ragu, to wannan misalin kenan. Allah yana azur da haka me ka nema wajen Allah kuma ka bi sababi, ka zama da gaske. Idan kun tafi amrin fa kun fihi, ka zama da gaske. Kamar yadda nake faɗa muku me nake cewa me ka nemi kuɗi menene wurjanjan kafin me, kafin su yi wurjanjan da kai. Da haka mutum ya nemi me, ya nemi kuɗi me wurjanjan, ka nemi su me kai wurjanjan wajen nema, ka zama da gaske, amma ka dage ka dukufa da addu'a. Kamun gane ko? To mutum me ya dage da addu'a, ka faɗa Allah matsalolinka, Allah ka yaye min damuwata. Karanta addu'ar Allahumma inni a'udhuka min al-hammi wal hazan wal ajz wal kasal wal jubn wal bukhl wa dala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. Ko an gane ko? Karanta me Allahumma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata 'ayn. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. An gane? Bashi ne maka yawa, Dinga karanta Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma inni a'udhuka min al-hammi wal hazan wal ajz wal kasal wal jubn wal bukhl wa lad'i ad-dayn wa ghalabati rijal. Dan zaka kwanta bacci, talauci ne, menene damuwa, dinga subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Duka waɗannan hadisi ne suka wannan menene tabbatar. Babu wata magana izawaka, hadisin ƙarya ne, shirme ne, bai tabbata ba. Da haka mutum ya dimanci karatun Alƙur'ani wannan wata ɗan. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Tirmidhi ya fitar da shi a Kitabus Siyam ko Som. Idan Ramadan ya shigo, mutum yana da wata addu'a karɓaɓɓiya wadda Allah zai amsa mashi duk wani dare na Ramadan. Kana mai akwai addu'a ne, duk addu'a menene karɓaɓɓiya, ba guda ɗaya ba, duk addu'ar da kai da daddare to karɓaɓɓiya ce a daren Ramadan. Bidaren nan ka faɗa wa Allah matsalolinka, damuwoyinka, buƙatunka, faɗe su duniya da lahira, kakka manta da lahira. Haka ba watan bacci ba ne. Asara ne wai mutum mai Ramadan kawai an mai da shi kishi ne da yunwa, wannan taɓewa ne da asara. Duk wasu ɓarna ya nuna mai azumin bai tasiri ba a kanka da Allah ce la'allakum tattaqun. Ko mun gane ko? To a lura da me? A lura da watakan da wannan lamari ɗin. Da haka duk wanda ya riƙe addu'a to ba za a ga bayan shi ba. Duk wanda ya riƙe Allah ne ba za a ga bayan shi ba. Wani abu yana iya faruwa, jarraba ko ɗaukakuwar darajarsa, ko kuma me, ko kankarar zunubi gare shi, ko kuma me, sakamakon wani laifi ko sakacinsa. To me, innal ladhina taqaw idza masahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. To wannan me, sai su faɗaka, sai su tuba, sai su me, kuma ga Allah madaukakin. Ko mun gane ko? In ka riƙe addu'a ba za a ga bayanka ba. Rabauta da samun nasara da arziki shine riƙe me, riƙe addini, riƙon gaskiya. Ka riƙe addu'a ko menene, kakka zamto mai wasa wannan. Ta kwarkwashewa ake a gaban Allah. Ka ɗaga hannu, kai menene, ka zayyana Allah, ka nuna menene Allah, menene zan wulaƙanta, zan tozarta, Allah ka ji kaina, Allah ka taimake, Allah ka agaza mu. Kai menene, kai shimfiɗa mai kyau, yi wa Allah kirari, kai shimfiɗa mai kyau, kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Na alakanta abin cikewa game da wannan matsalar shine mai Allah da ya ce ana roƙon shi da me, mu roƙe shi da sunayen shi. To ka kira Allah da sunayen shi, ka ce ya Allah ina roƙonka da sunayenka masu kyau da kamala da ɗaukaka da daraja. Ko mun gane? Kana da sunna, ka dace, gashi nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mi Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka. Ya Allah ina roƙonka da dukkan wani suna wanda yake me naka ne. Naka kana cewa me, ya Allah ina roƙonka da sunayenka mafiya kyawu da sufofinka masu kyawu da kamala. Ko kuma me, ko kuma ka roƙi Allah me da wani suna wanda alaƙar addu'ar da za ka yi ko buƙatar, ko kuma me, ko ma ba alaƙa ba, ya Allah ina roƙonka, ya Allah kai Ar-Rahman, ina roƙonka da sunanka Ar-Rahman, Allah kai min kaza. Ko kuma ya Allah sunanka Ar-Rahman kai min rahama, sunanka Al-Ghafur kai min gafara, sunanka Al-Wahhab Allah ka bani kaza, kai min baiwa kaza, Al-Afu Allah kai min afuwa. To wannan menene? Kana da shi Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayti wa Isma'il Rabbana taqabbal minna, sai ce me? Innaka antas samiul alim. Da su yayi addu'a Allah ka karɓa da gare mu, sai ce me? Domin Allah kai ne as-sami'u, kai mai ji ne, sannan kuma al-alim, kai kuma me? Masani ne, kana jin mu kuma kana da masaniya, kana da ilimi akan abin da muke. Ko mun gane ko? To da haka menene mutum ya riko da addu'a. Da haka ina karkare wannan bayanin nawa game da wannan lamarin da ya shafi me, game da addu'a, da kuma ƙarshe na alakanta wannan ɗin ne da sunayen Allah. Da haka roƙi Allah me, ka roƙi Allah da sunayen shi, ka roƙi Allah menene da sunan shi, wani cikin sunayen shi, ko kuma ka roƙi Allah me da sunayen shi. Sakankan cewa yake a gaban Allah, ka daɗe a gaban Allah, kana addu'a, kana faɗa Allah matsalolinka, zayyano su, ka faɗi. Ko mun gane? Matsaloli, sannan duk buƙatu ka faɗi ƙarara. Kuɗi ne, Allah ina son kuɗi kaza, ina faɗi za ka yi ƙarara. Ba a wa Allah wannan menene, domin shi ne mai bayarwa, shi ne mai, ba wai Alhaji wani ba ne menene kawai menene, a'a, wannan menene zai maka da ƙari ne subhanahu wa ta'ala. Abu na gaba ƙarshe shine babu laifi ka sawa ne maka addu'a, amma ba da sunan me ba, an gane? Ba da sunan me ba, eh? Ba da sunan kwangila ba ko wannan, wani dan Allah a taya ni da addu'a ina da damuwa kaza, ko kuma me a taya ni da addu'a kaza, ina da me, ina da buƙata kaza, a sani addu'a, ina da wasu matsaloli, Allah ya bani mafita ya yaye min su, haka ya halatta. Ko mun gane? Iyayenka ne, wani malami ne, mutum na kirki na ƙwarai, sa ya maka addu'a, sa bayan Allah su maka addu'a, wannan ya tabbata a sunna. Wani ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai min addu'a, ana ka roƙa min Allah kaza, ka roƙa min Allah aljanna, haka duk ya tabbata. Ko mun gane? Da haka me, ka dage da addu'a, amma me ya halatta kuma musahabi ne ka sa a taimake ka me, a taya ka da addu'a. Ko mun gane? Amma ba ya zanto kai baka addu'a ba sai dai a yi maka. Kuma ya halatta me, wane ya zo ya ce me, ya kyautata maka zato, ya ce me, ka taya shi da addu'a, kai masa addu'a, sai ka ce me, a wannan lokacin ka ce ya addu'a. Idan ya addu'a kana amin, idan ya gama sai me, sai kai mai addu'a, Allah duk buƙatar shi da wannan menene Allah ka biya masa, duk abin da ya roƙa Allah ka ba shi, ya tabbata. Ko kuma me, ko kuma kai yi mai addu'a, sai me, abu na uku kenan ko, sai ka ce me, ya roƙi Allah me, ya amshi addu'ar da kai masa. Wannan duka ya tabbata, ya halatta, daidai ne. Ina fatan mun fahimta. Da haka mutum ya zage da addu'a, sannan kuma ya halatta wannan ɗin guda uku me da na ambata.
Malam, ba gane ba duk a lokaci guda kenan za a yi wannan abu.
A'a, duk ya halatta kai addu'a, ka dage akan addu'a, amma me ya halatta babu laifi me ka sa wasu su taimaka maka da addu'a. Sannan idan wane ya zo ya ce ka sa shi addu'a, ka taya shi addu'a, ya halatta menene shikenan ka ce za ka yi mai addu'a, ka je bai sani ba. Hadisi ya tabbata mutum ya dinga roƙon Allah, Allah ya biya wani buƙatar shi kaza, face mala'iku sai sun me cewa shi ma Allah ba shi irin wannan. Ko kuma me, ko kuma wannan sai ka ce yayi addu'a, idan ya gama me sai ka ce Allah ya amshi addu'a shi, Allah biya mai buƙatarsa. Ko kuma na uku me, ka ce me kai mai addu'a, idan ka gama sai ka ce ya roƙi me, ya roƙi Allah mai addu'a da kai masa, Allah ya amsa addu'o'in. Ya fahimta ko? Yawa. To duka waɗannan me duka ba laifi ba ne dan wannan. Da aka ka a cakuɗa abin, Dan an ce wane mai, amma mai da ita kwangila neman kuɗi shine wannan, amma wane da Allah a taya ni wannan. Kuma addu'a, ka yi sadaka, ka yi tawassuli, sadaka wannan duka an gani, abinci ne, ruwa ne, duka kyauta ne, menene, kuɗi ne, waye ka duka duka kai sadaka. Ba irin wannan sadaka tamu ba ta ƙasa Hausa kawai a menene sadaka ƙosai ɗaiɗai ko waina, a'a, an gani sadaka mai wannan ita aka wannan, ka kira wani bawan wani almajiri ne ko wannan, ka wannan gayyaci mutane da fa musu abinci, ka gayyato su su ci, kai tawassuli da wannan, Allah biya maka bukatarka. Ko mun gane ko? Duka ya dace, daidai ne. Ko mun gane?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar anan da kai magana wannan sadaka da ake na kusa da irin su na haka. Shi bai kamata kenan a riƙa yin shi ba.
Ba wai bai kamata ba.
Na.
Akwai wanda idan aka ce sadaka galiban me sai aka ɗauka irin wannan abin da ake nufi kenan. To shine menene sadaka bata takaita akan wannan ba. Idan wane iya ƙarfin shi ne shine, amma galiban ƙasa Hausa in ka ce sadaka ɗin nan, in ka ce ai sadaka, kawai abin da ake nufi kenan, kawai a je me a sai ƙosai ana bayarwa ɗaiɗai ko waina yanzu masa, ina fatan mun fahimta, ko a sai biskit a wannan. A'a, eh, su ma sadaka ne, amma abin da wannan menene ana menene, in kana da dama kai waɗanda suke me masu armashi, wanda me samu menene wane ne kirawo shi. Ni na cewa misali 500 ce da ka sai ƙosai ka zo kana wannan layi ne, wannan menene, samu mutane uku sai musu abincin 150 50 misali ko 200, su ci su ƙoshi su sha ruwa, ya fi wannan menene sun wannan akan wai ka zo wani ƙosai kawai sun lasa ko wata masa. Ko mun gane? Ina fatan mun fahimta. To galiban ƙasa Hausa ko in ka ce sadaka, wai kawai abin da ake nufi kenan, kawai a zo a yi ta wani layi. Kamar zakka ne, menene kawai menene a zo ana ba da wai 500 500, 1000 1. Ana son menene a ba da abu masu kauri yadda suke ka deme ka kuɓuta daga talaucin. To kawai sai a zo ana ne ana rabon wasu ne, ana wani abin da mai lokaci ɗayan ma ba zai ishe ka ba lokaci ɗaya, ko baka da aure 500 wai 1000. To masu wannan ne kaga wasu 5,000 wai. Ko mun gane? So abin da muna ƙoƙarin a me a cire wannan me tunanin ne da wannan. Da haka ana son kai abin da me zai amfani mutum da kyau ne, amma in wannan menene babu laifi. Ina fatan mun fahimta. Ko mun gane ko? To za mu fahimci a wannan. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Da haka a nan ina godiya ga bayan Allah da suka taya ni da addu'a da na nema, kuma na ga tasirin addu'o'insu matuƙa. Ina ƙara godewa Allah Maɗaukakin sarki da gode musu, kamar da hadisi ya tabbata, la yashkurullah man la yashkurun nas, ko lam yashkurullah man lam yashkurun nas. Allah ya saka musu da alheri, kuma su ƙara ci gaba da taya ni da addu'an Allah Maɗaukakin sarki ya amsa. Allah ya yi mu duka matsalolinmu da damuwanmu, ya warware mana su, ya ba mu mafita. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah, barakallahu fikum, alhamdulillah.